Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. So kamar yadda kuka sani, a sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin na hanyoyin da za a bi a gyara fata ta yi kyau, tana ƙyalli, fatan ki ta yi kyau, ta gyaru, ta yi haske, fatan ki duk wani datti a fata ki cire shi. So in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu yi magana akan hanyar da za ki yi amfani da ita domin ki magance wannan matsala ɗin ko kuma ki gyara fatan ki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba, ta hanyar amfani da wasu abubuwa kamar ganyen wardi, turare. Mun san akwai ma'u wardi, rose water, to yana da fure, rose water, rose ganye ne, to kuma ward ɗin kuma fulawa ce, shi ma da Larabci ne ward. To ana amfani da ita domin a gyara jiki, a sa jiki yayi kyau, yayi haske, kuma duk wani matsalolin fata a cire su cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Daga cikin abubuwan da za a nema akwai shi kan shi wardi ɗin, fulawa. In aka nemi fulawar, za ki iya neman fulawar ki mai kyau, sannan kuma sai a nemi ma'u wardi ɗin, shi kan shi rose water ɗin, sai kuma a nemi man kwakwa. Waɗannan abubuwan su ne za a yi amfani da su, wanda in Allah ya yarda in dai an yi amfani da su za a samu waraka a matsalolin fata cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan gyaran fata da wardi, rose kenan, fulawa. So kamar yadda muke magana, ana samun wardi ɗin, in aka samu fulawa busasshiya haka, ana sai da ita a manyan Islamic center. In kuma babu, za ki iya neman fulawa inda kika san za ki samu roses masu kyau. Fulawa irin an fi son a samu ja. So in aka samu jar fulawa haka, ko kuma irin pink ake cewa pink, in aka samu pink haka sai a shanya ta ta bushe, sai a daka ta tayi gari. Idan aka daka ta tayi gari, aka samu kaman cikin hannu. Idan aka samu kamar cikin hannu, sai a ɗan sa ta a wuta, a zuba ruwa, a ɗan ba ta lokaci ya ɗan tafasa. Idan ta tafasa, sai a ɗebi wannan ruwan, sai a ɗan zuba ma'uwardi. Aka zuba ma'uwardi, sai a ɗan zuba man kwakwa, sai ake shafawa a jiki lokaci zuwa lokaci. Bara in ba ku simple hanyar da za ku yi amfani da shi. Yanda za a yi shine, idan aka samu rose water, ma'uwardi, rose water, idan kika samu, idan ba sai kin samu fulawar nan ba, so za ki iya samun rose water. In kika samu rose water, ma'ul wardi, sai ki ɗan samu man kwakwa. In kika samu man kwakwa, sai ki ɗibi man rose water ɗin nan, sai ki ɗan zuba a cikin man kwakwa, ko ki ɗan ɗebi man kwakwa ki zuba a cikin ma'uwardi. Idan kika zuba a ciki, kika gauraye su suka haɗe jikinsu sosai sosai, kina ɗaukan wannan abun, za ki iya kullum da daddare kina shafe jikinki da shi, ki shafe jikinki da shi da daddare. Idan kuma ba da daddare ba ne ba ma, misali, za ki iya amfani da shi kamar duk sati za ki wannan sau ɗaya, ko kuma duk sati za ki wannan sau biyu. Ki shafe jikinki da shi ya kwana a jikinki, da safe ki samu ruwan ɗumi ki wanka, ki wanka, ki wanke jikinki. So in Allah ya yarda in kina yi, duk yanda fatar ki ta kai ga lalacewa, za ki ga ta dawo ta yi kyau. Kuma idan fatar ki ba ta da haske, za ta yi haske, za ta sa laushin fata, kuma zai hana bushewan fata in dai kin yi amfani da shi cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.